Welcome back. As you can see, yau muna da how to use so, neither da kuma kalmar either. Bi ma'ana, in a way, ta hanyar da za ta nuna cewa wani ya ce yana abu, kai ma ka ce kai ma kana yi, ko kuma baya yi, kai ma ka ce kai ma ba ka yin abin da ya ce baya yi. Kamar ya kenan? Don't worry, don't worry. Bari mu samu examples. Kun ga wannan sentence ɗin wanda shine "I am happy." Ina cikin farin ciki. So ni ma zan ce ni ma ina cikin farin ciki. Ni ma cikin farin cikin nake. Kawai sai in ce, sai amfani da so, sai in ce so, so am I, so am I. Duka na haɗa kalmomin guda uku ne, shine sautin ya zama so am I. Irin daga cikin ana explanation ko ana explaining ɗin wani topic, sai ka ji ana irin wannan haɗe-haɗen, su ma yana da amfani ka fara sabawa da irin su, sai ka ji wata rana pronunciation ɗinka ko kuma accent ɗinka, yadda kake yin yaren, sai ka ji yana kama da native speakers ɗin. So, so am I, so am I. Kana nufin ni ma ina cikin farin ciki. Kun ga inda na bi su da ɗaya ne, ya shine ce so am I. Amma naturally, a hali na ɗabi'a, ka iya faɗan cewa so am I. Kamar native speakers kenan, so am I. So nan idan ni ne kenan. Kaga idan mu ne, sai in ce so are we, so are we, so are we. Bi ma'ana mu ma muna cikin farin ciki. So are we, so are we. Inda na bi su ɗaya bayan ɗaya ne, sai in ce so are we, so are we. Amma sai mutum ya ringa ƙoƙarin sabawa da irin wannan haɗe-haɗen kamar yadda na faɗa ɗazu. So are we, so are we. Good. Kun ga nan kuma idan shi ne, sai in ce so is he, so is he, so is he. Bi ma'ana shi ma cikin farin ciki yake. Ku ringa duba sautin da kyau. Nan kuma kun ga ita ce, sai mu ce so is she, so is she. I am happy, ina cikin farin ciki. Sai in ce ai ita ma haka ne, tana cikin farin ciki. Sai in ce so is she, so is she. Nan kuma so are they, so are they. Su ma cikin farin ciki suke. Kun ga can muna maganar su, su ne. Good. Kun ga nan kuma so are you, so are you. Ina cikin farin ciki, so are you, kai ma cikin farin ciki kake. Dama kun sani cewa I muna cewa am, you muna cewa are, he muna cewa is, she muna cewa is, they muna cewa are, we ma muna cewa are, you ma muna cewa are. Bi ma'ana za ka ce I am kaza, you are kaza, he is kaza, she is kaza, we are kaza, they are kaza. So shine nan sai aka samu juyi. I ɗin sai ta koma gaba, am ɗin sai ta dawo baya. Nan ma are ta dawo baya, we ta koma gaba. A madadin ka ce so I am, sai ya zama am I. A madadin ka ce so we are, sai ya zama are we. A madadin ka ce so he is, sai ya zama, a madadin ka ce so he is, sai ya zama is he. A madadin ka ce she is, sai ya zama is she. A madadin ka ce are they, sai ya zama, a madadin ka ce they are, sai ya zama are they. A madadin ka ce you are, sai muka samu are you. Almuhim, wani ya ce I'm happy, za ka ce ni ma ina cikin farin ciki, so am I. Kai wani, I'm sad, ka bari wallahi dan uwa, so am I, ni ma haka ne. I'm tired, kai ka bari fa, so are we, mu ma hakan ne. So is he, shi ma ɗin haka ne, a gaji yake. So is she, ita ma ɗin haka ne, a gajiye take. So are they, su kenan, so are you, da sauransu. So irin wannan abin mutum Sai ƙoƙarin sabawa da su. Kun ga nan mun ɗauki kalmar am ne. Bari mu tafi ta nan, sai ku duba have ne. Misali, I have done my work, na yi aiki na. Zan ce ni ma na aiki na, sai ya zama so have I. So have I. Misali, mutum yana magana ce I have done my work, na yi aiki na, sai ce so have I, ni ma na yi aiki na. Ni ne. Kun ga nan so have we, mu ma mun yi aikin mu. Idan mu ne kenan. I have done my work, so have we. Nan so has he, idan shi ne kenan, shi ma ya aikinsa. Ku ringa duba kamanceceniya da sautin have da have ko has. A can ɗazu mun yi amfani da am. So has she, ita ma ta yi aikinta. So have they, su ma sun yi aikinsu, bi ma'ana they have done their work too, su ma sun yi aikinsu. Ku duba nan so have you, kamar na ce I have done my work, na yi aikina. So have you, kai ma ka yi aikinka. Kun ga dama I tana tafiya ne da have, we na tafiya da have, he yana tafiya da has, she tana tafiya da has, they na tafiya da have, you ma na tafiya da have. Nan misali ba mu ce I have ba, sai ya zanto an samu juyi kamar na ɗazu, sai ya zama have I. Nan ma ba mu ce we have ba, sai ya zama have we. Nan ma ba mu ce he has ba, sai ya zama has he. Ba mu ce she has ba, sai ya zama has she. Ba mu ce they have ba, sai muka ce have they. Ba mu ce you have ba, sai ya zama have you. Ba abu ba ne mai wahala. I have done kaza, so have I, ni ma ɗin. We have eaten our abinci, so have we, mu ma ɗin mun ci. Shine ma'anar. Good. Ku duba na sautin do muke da shi. I do my work, ina yin aiki na, bi ma'ana ina magana jiya, yau, gobe. Bi ma'ana ni ina yin aiki na. Idan kamar misali lokacin aikin yayi, ba na fashi kenan. Ba wai ana maganan kawai yanzu ba ne. Ni ma zan ce so do I, ni ma ɗin ina yi. So do I, kun ga muna da do da do. So do I. Idan mu ne za mu ce so do we. I do my work, so do we. Mu ma ɗin muna yi. So does he. Nan saboda he ne shine sautin yi, a madadin do sai ya zama does. Kun ga so does she, saboda she ne a madadin do sai ya zama does. Amma kun ga they do yake ɗauka. Shi ma you do zai ɗauka. I mean, abin da nake nufi shine ba za mu ce so do he ba ko so do she. He za ta tafi da does a madadin do. She ma da does za ta tafi ba do ba. Kamar zan ce I do, we do, he does, she does, they do, you do. Haka abin ne. Kun ga nan an samu juyi, ba mu ce I do ba sai zama do I. Ba mu ce we do ba sai zama do we. Ba mu ce he does ba sai muka samu does he. Babu ba ne mai wahala. Sautin ne mutum da zai riga duba. Kun ga kuma nan wajen sai muka samu I am not happy, ba na cikin farin ciki. Kun ga nan ba I am happy ba ne. So ni ma zan ce ni ma ba na cikin farin ciki. Kawai sai in ce neither am I, neither am I. Na haɗe muku su guda ukun ne. In ka ce neither am I za a fahimta, amma kana so ka yi speaking like a native speaker kamar mai yaren, kai ma sai ka ƙoƙarta cewa neither am I, neither am I. Bi ma'ana ni ma ba na cikin farin ciki. Kun ga am da am, neither am I. Nan kuma neither are we, neither are we.
Mu ma ba ma cikin farin ciki. Nan neither is he, neither is he. Na haɗe muku su can ɗazu. Sai mutum ya rinka ƙoƙarin yin wannan haɗawan. Nan ma'ana ka ce I'm not happy, sai na ce neither is he. Shi ma baya cikin farin ciki. Nan neither is she, neither is she. Ita ma ba ta cikin farin ciki. Neither are they, neither are they. Nan su ne kenan, su ma ba sa cikin farin ciki. Sannan neither are you, neither are you. Kai ma baka cikin farin ciki. Na ce ni ba cikin farin ciki nake ba. Sai na ce neither are you. Kai ma ba cikin farin ciki kake ba. Kai ma ba cikin farin ciki kake ba. I am not, neither am I. I am not, neither are we, neither is he, neither is he, neither is she, neither are they, neither are you. Haka mutum zai ta yin practicing. Good. Kun ga nan, I haven't done my work, ban yi aikina ba. Nan ba cewa aka yi ba na yi aikina. So ni ma zan ce ni ma ban yi aikina ba, sai in ce neither. Kun ga nan ba so ba ne. Neither have I. Ku duba have have. Neither have I. Ni ma ɗin ban yi ba. Neither have we. Mu ma ɗin ba mu yi ba. Neither has he. Shi ma ɗin bai yi ba. Neither has she. Ita ma ɗin ba ta yi ba. Neither have they. Su ma ɗin ba su yi ba. Da kuma neither have you. Kai ma ɗin ba ka yi ba. I haven't done my work. Ban yi aikina ba. Neither have I. Sai ni ma ban yi ba. Ko kuma neither have we. Mu ma ɗin ba mu yi ba. So kun ga dama I tana tafiya da have, we tana tafiya da have, he yana tafiya da has, ba have ba. Shi yasa muka samu wannan canjin. She tana tafiya da has, ba have have ba. Shi yasa muka ga wannan canjin. They tana tafiya ne da have. You ma na tafiya da have. Good. Ku duba nan, I don't do my work, ba na aikina. Sai ni ma sai in ce neither do I, ni ma ɗin ban yi. Neither do we, mu ma ɗin ba mu yi. Neither does he, shi ma ɗin bai yi. Neither does she, ita ma ɗin ba ta yi. Neither do they, su ma ɗin ba su yi. Neither do you, kai ma ɗin ba ka yi. Kun ga I don't do, ba na yi, neither do I, ni ma ɗin ba na yi. Neither do we, mu ma ɗin ba mu yi. Neither does he, shi ma ɗin ba shi yi, ba shi yi. Neither does she, neither does she, ita ma ɗin ba ta yi. Neither do they, su ma ɗin ba su yi. Neither do you, kai ma ɗin ba ka yi. Kun ga muna nufin wane ya ce yana kaza, ni ma ɗin ina yi. Sai wane ya ce ban kaza, sai shi ma ya ce ni ma ɗin ba na yi, and so on. Nan har yanzu muna magana akan I'm not happy, ba na cikin farin ciki. So zan ce ni ma ba na cikin farin ciki. Yanzu za mu yi amfani da sauti na either. Kun ga ba neither ba ne. So za mu ce I am not happy either. Ni ma ba na cikin farin ciki. Kun ga in neither ne sai ce neither am I, neither am I. Amma yanzu either muka ɗauka, sai ya zama I am not happy either. Sai either ɗin ta zo ƙarshe, ni ma ba na cikin farin ciki. Nan kuma we are not happy either. Mu ma ba ma cikin farin ciki. Kun ga da neither ne sai ce neither are we, neither are we. Yanzu ku duba, he is not happy either. Shi ma baya cikin farin ciki. Da neither ne sai ce neither is he. Wannan kalmar ta either daidai ne a furta ta either. Ita ma wancan neither daidai ne a furta ta neither. So ka rikice dan kaji wani ya ce neither, ko wata rana wani ya ce neither, ko wani ya ce either, ko ya ce either. Both of them are correct, dukansu daidai ne.
So yanzu mun ci gaba. She is not happy either. Ita ma ba ta cikin farin ciki. Kun ga they are not happy either. Su ma ba sa cikin farin ciki. You are not happy either. Kai ma baka cikin farin ciki. Kun ga da neither ne sai ce neither, neither are you, neither are they, neither is she, neither am I, neither are we, neither is he, neither is she, neither are they, neither are you, da sauransu. Haka haka haka. Sai ka ji kawai wata rana kana cewa so am I, I am kaza, so am I, I do kaza, so do I, I don't do kaza, neither do I, ko kuma I don't do ɗin either, ni ma ɗin, and so on. Ko na ɗan kawo misalai ne haka. Good. Ku duba I haven't done my work, ban yi aiki na ba. So za mu sami inda zan ce mu ma ba mu yi aikin mu ba, shi ma bai yi aikinsa ba, ni ma ban yi aiki na ba, da sauransu. Shi na ɗin shi ma kun ga ba neither muka ɗauka ba, either ɗin ne. Sai zama I haven't done my work either, ni ma ɗin ban yi ba. Idan neither ne zai zama neither have I. Kun ga nan we haven't done our work either, mu ma ba mu yi aikin namu ba. In muka amfani da neither sai zama neither have we. Kun ga he hasn't done his work either, shi ma ɗin bai yi ba. Da neither ne sai ce neither has he. Kun ga nan she hasn't done her work either, ita ma bata yi ba. Da neither ne, either ne nan. Saboda na amfani da neither da sai ce neither has she. Sannan kun ga they haven't done their work either, su ma ba su yi ba. Da neither ne sai ce neither have they. Nan ma you haven't done your work either, kai ma baka yi aikin naka ba. Kun ga da wancan ne neither sai ce neither have you, neither have you, kai ma ɗin baka yi ba, da sauransu. I hope babu rikicewa a cikin wannan topic ɗin. Good. Nan shine ɓangaren ƙarshe na wannan topic ɗin. I don't do my work, ban yin aiki na. Sai za mu yi amfani da either, misali ni ma ban yi, ko ma ba ku yi, kai ma ba ka yi. Sai zama I don't do my work either, ni ma ba na yi. Kun ga da neither ne sai ce neither do I. We don't do our work either, mu ma ba ma yin aikinmu. Da neither ne sai zama neither do we. Kun ga he doesn't, ku tuna he ba do ake ba shi ba. He doesn't do his work either. Shi ma bai yin aikinsa. Kun ga da neither na amfani da shi da na ce neither does he. Ku duba she doesn't do her work either. Ita ma ba ta yin aikinta. Da na amfani da neither da san ce neither does she. Sannan they don't do their work either. Su ma ba sa yin aikinsu. Da na amfani da neither da sai ce neither do they, neither do they, da sauransu. Saboda haka sometimes ko kuma it is very possible wani lokaci za a ga topic ɗin an kawo topic ɗin wala Allah beginners ko kuma wanda suke yan fari-fari na koyo kenan, ko kuma wani lokaci a gan shi intermediate dan matsakaici, shi ba na yan fari ba kuma ba na wanda suka haye sama ba. Wani lokaci kuma za a gan shi advanced can can sama. Duk topic ɗin da aka samu, Allah ya taimaka aka yi uploading, kai ƙoƙari ko yaya duk yanayi da ya zanto da girma, kai ƙoƙari ka fahimci wani abu a cikinsa, domin babu mamaki wata rana za ka iya ƙara ganin makamancinsa, sai ya zanto ka ƙara fahimtar wani abu a madadin a ce ka bar shi haka nan. Na gani da abin da ya kamata a ce mutum ya ringa yi kenan. Saboda haka I hope an yi understanding ɗin topic ɗin. Idan akwai matsala sai a bar questions, ko kuma lokaci idan ya zanto ka yi watching so ɗaya baka fahimta ba, ba shi yake nuna cewa fa ba za ka taɓa fahimta ba. Sai kai watching ɗin topic ɗin ka ƙara ka ƙara. Nikan yawan faɗa ko kuma usually nikan faɗa cewa akwai topic ɗin da yana buƙata ka kalle shi fiye da so ɗaya, so biyu, so uku, so huɗu kafin ka gama mastering ɗinsa. Ba wai dan ka kalla so ɗaya ba baka fahimta ba yake nuna ba za ka taɓa fahimta ba. Akwai topic ɗin da wani lokaci wani topic ɗin yana zama ka kalla so ɗaya, saboda yadda ya ci kurkuɗe ma, ya ɗan caza ƙwaƙwalwarka, Duk dabaru ne na yin wajen karatu nake baku. Ya zanto ya kurkuɗe ma, ya baka wahala, so zaka iya ɗan bashi hutu, ka ce bari in bari sai bayan kwana 2 in ƙara kallo. So dai ne da ya baka caji, cajin ba zai zanto kamar yadda ya baka na farko ba. Wani topic ɗin dabarar da ake mai kenan sai a fahimce shi. Shi kuma wani abin da ake yi kawai, misali an yi amfani da allo guda biyar, sai kai ƙoƙari, ina nufin slides kenan, sai kai ƙoƙari ka fahimci allon farko. Idan ka gama sai ka tafi next. Dama ka san topic ɗin da aka kawo gaba ɗaya minti 10 ne misali, sai ka ɗauki minti 2n farko. Idan ka yi understanding ɗinsu, sai ka koma minti 2 ɗin gaba da sauransu. Suna daga cikin dabarun da ake amfani da su wajen fahimtar topics haka. Saboda haka yanzu kun ga ba mu kawo wannan ba, bayani ya abin nan, amma babu matsala. You don't do your work either, kai ma baka yin aikinka. Idan neither ne sai mu ce neither do you, neither do you da sauransu. Saboda haka until next time,